Dani, dana, yawa. Taso a dani. Yawa sai ni. Hold on. Sai neman yadda da neman kusanci, wannan shine abin da yake tara mu a duk sanda muka haɗu, ko a ina ne, ko 'yan ƙananan yara ne suka gayyace mu, to manufar da yake nan, shi wannan taron ba a yin san ba don wannan manufar ba. Saboda Allah ya yi mana wata baiwa a cikin rayuwarmu, sai ya sa mun riski lokaci wanda ya fi kowanne tsada. Annabawa sun zo sun wuce, sai ya zamanto kowane mutum a duniya akwai annabin da aka rubuta a wannan lokaci zai zo. To mu kuma sai muka yi dace da fakhrul alamina, insanu ainul wujud wasababu fi kulli mawjud, shine muka zo a cikin lokacinsa. Shine wanda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. To shine annabi. Sauran annabawa waɗanda Allah ya aiko, idan sun bar duniya sun tafi, to fa aiki ya ƙare, ba maganar aiki. To shi ku shugabanmu tun daga yau har zuwa tashin kiyama annabin halitta ne. To shi kuwa gwargwadon dama darajar abu, gwargwadon yadda ya kamata a yi mu'amala da shi ke. To shi shugaba alaihi salatu wassalam, sai masanansa suke cewa fa inna fadla rasulillahi laysa lahu hadd. Shugaba ba shi da iyaka, ba shi da iyaka malam. Wata hamada ce, wata irin teku ce da Allah kaɗai ne da yi shi, shi ya sanya yake. Ya ga ce to shi ne annabi. Ya ce kuma duk abin da za a yi masa sai an masa abu na ƙwarai, tunda ya fi komai tsada a halittar Allah, ya fi komai martaba, dukkanin martabar duniya da lahira malam. In aka faɗa annabi to kuma ya tsaya ba. Abinda yake mai wuya a wajen kowane mutum a duniya. Malam, kana ji ba cewa aka yi da Annabi Musa, yanzu ya nabi Allah, ka san wani mutum da ya kai iliminka a duniya? Ka ji tambayar da aka yi wa nabiyin lahi Musa. Akwai mai iliminka a duniya? Annabi Musa sai ya ce la, babu, babu. Ko kuma aka ce ka san wani mutum a duniya da ya kai iliminka? Ya ce bai sani. To fa daga nan malam Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci Annabi Musa da ya tafi ya nemi wani abdun min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Allah ya tafi gun wannan mutum, shine Khadiru alaihi salam, shine Khadiru alaihi salam. Sai je gurinsa. To kaji da fa Annabi Musa ita fi neman Khadiru alaihi salam, ya tafi neman sa, sai da ta kai annabin Allah kamar Annabi Musa ina cewa laqad laqina min safarina hadha nasaba. Wuya dai kan mun gamu da ita a wannan tafiya, mun gamu da wahala. To shikenan, shi ko annabin mu fa sayyidul wujud wa alamun shuhud, sai ya zamanto Shine matattara komai. Shine wanda isan ilimin farko da na ƙarshe. Shine wanda Ubangiji ya ce da shi wa Allah maka malam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Shine wanda Allah ya ce da shi inna fatahna laka fathan mubina. Mun maka babban buɗi ya Rasulullah. To shi yasa duk sanda muka zo guri irin wannan, farkon abin da za a fara kira a gare shi, farkon abin da za a fara kira ga 'yan maulidi su yi shine a yi ladabi ga janibin annabi. Idan za a faɗe shi ba a wasa, idan za a faɗe shi share zuciya ake yi. Duk wani wasa idan za ka faɗi shugaba, idan akwai wani haushi a zuciyarka to ka fita daga wannan ɓangaren. Idan za ka faɗi annabi, in wani ya ɓata ma, kar ka sake a cikin maganar da za ka yi ta shugaba ka watso abin da za ka zuci haushi na zuciyarka. Kar ka yaka, ka sa annabin gabanka. Idan za ka faɗe shi sai ka manta da kowa. Shugabanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa sahautu anil gidil hisai wala ashu anil Mustafa al-muhtari man nahawahu anhu. Haka ake yi jama'a. Idan ka zo za ka ambaci shugaba, idan za ka ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka san wa za ka faɗa. To idan ka faɗe shi ta yadda Allah yake so, an yi mu'amala da taron nan cewa ta'aziman li rasulillah, domin shi Ubangiji ya faɗa masa cewa wa rafa'ana laka dhikraka, ambatansa ba za yiwu a daina ba. Kullum sai an ambaci annabi, kullum sai an faɗi sunansa, kullum sai sunansa ya yawo ya mamaye duniya. Saboda wanda ya halitta ne ya ce wa rafa'ana laka zikra, mun daga ambatanka a gare ka ya Rasulullah. Kaga su a da ana faɗa cewa duk mai tahiya da duk mai kiran sallah da duk wani mai rubutu sai ya rubuta salati ga annabi, sai an yi salati ga shugaba. Duk wani mai sallah da duk wani mai huɗuba in ya faɗi Allah sai ya faɗi annabi. Ashe tafiya ta rafu'un zikira abin ya wuce haka. Shi abin ya wuce haka. Ambatansa za a yi ta tayi ba ji ba gani. To wannan shi ne abin da Allah yake so. Shi sa Ubangiji da itashi sai ya tsara shi ta sigar da duk ɗan adam yana son sa. Duk ɗan adam ina ƙaunar annabi sai ya so shi. Ba musulmi ba, ba kafiri ba, ba baƙaƙe ba, ba farare ba. Waye Allah izanar lamarinsa a duniya kamar annabi? Duk salahaka a duniya, da duk kirkinka, da duk iliminka, idan ka ji ana maganarka to a da'irar waɗanda ka raina ne, iyakar ka ke. Mu kuwa in za sai ka tafi yanzu ka je sahu-sahu na mutanen duniya ana kintacen wai a ɓangare kaza mai sayyidul wujud ya faɗa. Malam ka duba fa, yanzu yau tsakaninmu da zamanin manzon Allah yau shekara 1000 kenan. To yanzu kowa yi tunani, malam shekara 50 ma tashin hankali ce, shekara 50 bala'i ce.
Akadi na farko na 100 nan, duk nan ba wanda ya shekara 100 a nan. To yau tsakaninmu da shugaba shekara 1446 daga hijirarsa zuwa Makka, daga Makka zuwa Madina. Amma ko yau ka zo yin alwala, idan ka yi ta ba irin ta manzan Allah ba, sai a ce ba haka manzan Allah ya yi. Wancan shekarun da muka faɗa, in an raba su gida 10, waɗanda suke sun kai martaba a cikin rayuwa, sun yi nisa a fagagen rayuwa, malam nan faɗe sai ga sun dusa shi a idan sun dusa shi. Kuma ba don komai ba, saboda Allah ya tabbatar da cewa wannan annabi da Allah ya ba wa rafin zikiri, to shi ne magana. Za ka ji idan ka je Madinatul Munawwara, ala sakina a afdalus salatu wa tammu taslim, malam ka shiga za ka ziyarci annabi. Wannan shekara 1000 ɗin nan gaba ɗaya don ƙarfin mu'jizarsa yau ya nike ta gaba ɗayanta. Sai ka ji kamar jiya yi wa fati, kamar jiya jiyan nan yi wa fati, saboda darajar samani, saboda cewa shi a gaban idan bayi yake. Tun da Allah ke halitta a duniya, bai halicci ɗan da ya ce duk halitta su zira masa ido ba sai shi. Kowa ba a samu wani a duniya wanda bil'adama yake hankoran kallonsa lailan wani haran sai da ruju sai shugaba. Wannan matsayi ne yake shiga cikin junansa. Ubangiji ya tsara shi da wata irin siffa da tun da yake rabu bai taɓa halittar wani ƙasaitacce a duniya kamar manzon Allah. Shi ko Allah ba shi da iyaka. Yanzu ka duba wani kwatance da Allah imana a Ƙur'ani. Ba akwai wani mutum mai kuɗi da aka yi shi a tarihi ba? Wani shi ɗan ƙaruna? Eh? Ai ɗan ƙaruna, ka ji lissafin da Allah yi ko? Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wasafa mana kuɗin ɗan ƙaruna. Yace ɗan ƙaruna idan aka zo kamar girman unguwan nan, sto ne na ajiye taskokin dukiyarsa, sai a rufe, sai a ɗauko mukullin a zo ajiye. Ajiye wancan sto na dukiyarsa a rufe, a kawo mukullin a ajiye. Ajiye wancan sto, duk sututtukansa na kuɗi a kulle su, a zo a zube mukullan. Allah ya ce to wa'annan mabuɗan na taskokinsa mutum 70 majiya ƙarfi ba za su iya ɗaukan mukullan ba. Ba za su iya ɗauka ba. To wannan wani irin kuɗi ne? Allah ya ce to tun da imana ɗagawa, Allah ya ce sai na hallakar da shi. Allah ya ce bai san na hallaka waɗanda suka fi shi kuɗi ba? Eh? Waɗanda suka fi shi ƙarfi? To waye labarin wanda kuɗinsa ya kai na ɗan ƙaruna? Amma wanda ya halitta ya ce ya halakar da waɗanda suka fi shi. To su waye? Kaga tarihi ya nutsar da su, ya shafe su, ya hallakar da su. To amma mu annabinmu, mahalicinmu, tun da iso mahalitta, malam faɗin abin fa akwai ban tsoro. Tun da ya fara halitta bai taɓa halittar mutum mai kyau ba kamar annabi. Kyau.
Yanzu wani mutum ne ya isa ya faɗi wannan kalmar a duniya ya tsira, ya ce ya fi kowa kyau? Waye da iya? Babu. To shi ko sayyidul wujudi shine ajmalu khalqillah, shine ajmalu khalqillah. Tunda Allah yake halitta bai taɓa halittar mutum kyakkyawa kamar manzo Allah. To shato a zuciyarka ka ga wannan shugaban ya ya kamata ka gan shi. To akwai hikimar da ta sa Allah yi shi haka. Tunda Allah yake halittar mutanen duniya bai taɓa halittar sadauki ba kamar annabi. Sadauki wanda baya jin tsoro, bai taɓa jin tsoro ba a duniya. Shine masana suka ce akwai tsoro na halitta wanda shi ba aibi ba ne a jikin ɗan adam. Kamar yanzu ana zaune a nan, ga misali, a samu bom mai muguwar ƙara a je can misali a tashe shi, ko kuma ba wannan ba, a samu bindigar sarki da ake bugawa sarki zai zo, a zo nan a buga ta. Duk ƙoƙarin ƙarfin zuciyarka sai ka ji tsoro, sai ka firgita. An yaƙinin mutum ɗaya ne a duniya idan bom aka buga a gabansa jijiyarsa ba za ta harba ba, shine sai da wujudi. Jijiyarsa ƙwaya ɗaya ta ɗan harba cewa an ji wani motsin ƙara, babu. Wannan sai shugaba malam. Safa malam Allah yake so duk mutumin da yake so ya samu arzikin Allah to ƙara matsawa. Yanzu duk wannan abin da ake yi, sai malam imamu da suka haɗa wannan, su sayyidi da suka zo ake ta sharrafa wannan duk shekara. Ƙarshen muradi fa matsawa fa ake so a ƙara kusantarsa. Kusa ake so ka je kusa da shi kawai, Allah ya ganka tare da annabi. Kaji tun da ya ce wallazina ma'ahu, to ai akwai dalilin da yasa Allah ya ce wallazina ma'ahu. Ai da sai ya ce wa ashabuhu, shikenan an gama magana. To allazina ma'ahu ba iya sahabbai ba ne mala, akwai dalili. Ce Muhammadur Rasulullah, Allah ce wallazina ma'ahu, ma'iya ake so ka samu tare da ni. Shehu Ibrahim yana cewa habibi ma'i fil baiti aw wasda balqai, ce ina tare da annabi a cikin jama'a ko a tsakiyar daji. Haka ake so ka kasance, ka dinga saboda yawan salati, daudar zuciyar nan tana bajewa, tana salati ina goge ta, har sai da lujudi ya bayyana a zuciyarka. Kullum ka dinga ganin sama. To muradin bayin Allah ke. To tun kana jiyo abin a nesa, to kana tahowa gurin makarantar maulidi, ana yi maka zancen annabi, ana yi maka zancen, domin tafiya za a yi, wucewa za a yi. Wannan ita ce kalmar Shehu Aliyu Harazimi daima. Duk wata sarƙa da aka shiga, duk wata sarƙa da aka shiga, shehu yakan ce wucewa za a yi, a yi abin da ya fi muhimmanci. To ba ku abin da ya fi muhimmanci malam irin shugaba. Shi ne komai. Allah shi ne sirrin komai. Wallahi duk mutumin da Allah ya ba shi annabi ya gama masa komai. Duk wanda Allah ya yi masa gamdakatar ya ɗauki sirrin soyayyar nan ilakata masa a cikin ruhinsa, ya ji zauƙin shugaba, to ya tsira sa'a. Eh, ya tsira sa'a. Duk abin da kake nema ya samu. Isa za ka ji suke suna wallastu ala ta'alisa qabla liqa'i. Ni ina na ga bacci ban sadu da kai ba. Ba a sadu da shugaba ba a yi bacci. To saboda haka ɗan uwa, Kamar yadda na gaya mana yanzu, sai ya zo wani irin zuwa na ban mamaki, ya zo da wata irin siffa. Malam, annabawa ma so suke su ga annabin nan nawa, so suke yi a ajiye tasa annabtan ma a sa su a cikin jama'ar annabi, sa su a ciki. Saboda me? Saboda sun san yayi, sun san yayi. Da Allah ya halicce shi sai ya ɗauki komai sai ya bashi. Shi ne fa wanda Allah yake da shi, inna fatahna laka fathan mubina. Wa ka taba jin an yi haka? Inna fatahna laka fathan mubina. Sai ce li yaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Mutane da suna lura da zancen Allah, da sun wa annabi hidima yadda ya kamata. Allah ne bai gaya masa, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika. Shi ka san shugaba fa komai akwai ne a gurinsa. Waɗansu su ce to kuma ai ka san cewa bai taɓa sabo ba. Ko? Sayyidul wujudi abin da ake kira sabo bai taɓa rabo hanyar sa ba. Ma'asumi ne, bai taɓa kuskure ba. Malam kaji fa, bai taɓa kuskure ba, bai taɓa sabo ba, bai taɓa yin abin da ba daidai ba, bai taɓa yin sabul da baka ba. In ce yana so ya faɗi sunan wannan ya manta ya faɗi na wannan, bai taɓa ba. Bai taɓa yin kuskuren aiki ba, bai taɓa yin kuskuren magana ba. Maganarsa gaskiya ce. Duk abin da kaga annabi ya yi daidai ne. A yi ta karance-karance, a yi duk karatun da za a yi, abin da ake so a fito maka da wannan daidan nasa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To waɗansu sai su kasa gane haka. To ba ruwanka da wannan. So ake yi kai gadu-gadu, ka kusance shi da kyau. Yanzu wani mutum ne a duniya ya isa ya kai kansa wannan gurin? Kuskure ai siffar ɗan adam ce. To manzan Allah shine ba siffarsa ba. Bai taɓa mantuwa ba. Ya manta wani abu bai taɓa ba. To ƙarewa ma idan kar ma a shiga wannan, sai Allah ya ce na yi izini ka dinga kallon gaba kana ganin baya, kuma da wannan idon guda ɗaya. Ina ganin gaba kuma ina ka taɓa ganin wanda yake ganin baya? Billahi lazi ba za ka ga baya ba. Shi kuma ya raman khalfahu kama ya raman amamu. To ba wannan ba ma, cewa iya har tsoron Allah zuciya ma yana gani. Duk abin da ka sani shugaba yana gani. An yi magana cewa duk halitta kowa maɗosanansa akwai iyakacinsu. Yanzu idanka akwai iya abin da za ka gani, akwai abin da ba za ka gani. Kunnanka akwai abin da zai ji, akwai abin da ba zai ji ba. To shugaba sallallahu alaihi wasallam duk bayan wannan, to kuma matsayinsa fa na gun Allah, wannan kuma ba wanda ya san shi, ba wanda ya san shi. Duk abin da kaga Ubangiji ya ce ya sanar da shi ilimin farko da ilimin ƙarshe. Amma idan aka yi wa annabi tambaya sai Allah ya ce duk ilimin da na baka na farko da na ƙarshen ka tsaya, ni zan baka ansar da zaka gaya musu. Ba ka ake yi ba?
To tun da ya bashi ilimi na farko da na ƙarshe, ai idan aka yi mata tambaya sai ce to ba da ansa da ilimin da na baka. Sai ya ce a tsaya, tunda ya ce kuma wawa za'ana anka wuzrak, na ɗauke maka nauyi. Sai a zuwa tambayi annabi, bayani za ka yi mana akan jinin haila. Sai Ubangiji ya aiko mala'ika musamman, sai ce yas'alunaka anil mahid, na ji an zo an tambaye ka kayi bayanin jinin haila. Allah ya ce tsaya in baka ansa. Qul huwa azan fa tazilun nisaa fil mahid. Allah ya ce kaza nake so ka ce. Yas'alunaka anil ahilla, sun tambaye shi ya Rasulullah, me yasa wata sai ya fito dan siriri, ran da ya fito ma ba a ganin sa, amma kwana da ya ƙara kwana ɗaya sai ƙara girma, kwana na biyu, kwana na uku, har izo izama tafke ke cike gaba ɗaya, kuma sai idan ga komawa baya, idan ga komawa baya. I mana bayani. Allah ya ce yas'alunaka anil ahilla, na ji suna tambayar ka jirajiran wata. Allah ce kar ka ba da ansa da ilimin da na baka, ni zan baka yi bayani. Qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. An tambaye shi me rai, rai zaka ba mu labari. Allah ce yas'alunaka anir ruh, na ji an ce ka faɗi me rai, a ina yake, ya yake a jikin halitta. Allah ya ce ka gaya musu qul ruhu min amri rabbi, ka ce ruhi lamari na ne, ruhi lamari na ne. Ka gaya musu ma utitum min al-ilmi illa qalila, duk ilimin ku dan kaɗan ne, shi ko iliminsa shine mai yawa, ilimin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne ya zamanto kaga duk abin da ake faɗa yanzu dai a zamaninmu a ce kai profesa ne ba ka zama shehu malami ba, to daga ran nan ka haɗe ilimai gaba ɗaya? Eh, wallahi baka san komai ba. Abin da baka sani bayanin ka, abin da ka sani ma bai fi ƙwayar zarra ba, ko kai profesa ne. Eh, amma shi ku annabinmu kaji ma idan Allah ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, kaji ilimin tazkiya wannan sai annabi, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, ko wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ne faɗa idan shugaba ya zo shine zai kora mutane, zai gyara su. Allah bai yi gyara ma a jikin bayi ba sai idan annabi ya zo. Idan ya zo to zai yi wannan aiki, yatlu alaihim ayati. Kaga a cikin attaura Allah ya gaya wa Annabi Musa, Allah ya gaya wa Annabi Musa ice da sannu annabi na wanda zan aiko shi daga kwarin Farana, idan ya zo sai ya ce abu na farko da zan masa shi ne ya ce aj'alu kalami fi famihi. In ce daiman in ka ji zai in ka je magana Allah ya ce to ni ne nake magana, lisanin Allah ne yake magana da shi sallallahu alaihi wasallam. Isa wato ba a iya gano sha'anin shugaba sau da yawa sai ta kan waɗanda suke gabanka a wajen riskar matsayinsa. Ubangiji ya musu baiwa suka yi wata irin tafiya da kai baka ma san irin wannan tafiyar ba. To a irin wannan gurin za ka samu wannan albarka, za ka fara gane to ashe shugaban nan fa ya kamata in sanya, ya kamata in mu'amala da shi.
Yanzu Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu zaka ji yana cewa fawaqati wa sa'ati saraftu li zikrihi salatan wa madhan minhu qarsirtu jailama. Shehu Ibrahim yana cewa fawaqati, kaga lokaci na, wa sa'ati, da sa'o'i na dukkaninsu, ya ce saraftu li zikrihi, na mai da su ambatan annabi. To sai ka dawo kai ka tambayi kanka ya kake. Yana cewa faman asha yawman bi ihtirafin wa hikmatin fa inni bi zikri lil habibi ala al aisha. Yace duk masu neman kuɗi a duniya ku je ku nemo kuɗin ku ta hanyar aikin gwamnati ko ta hanyar kasuwa. Yace amma ni da ambaton sunan annabi nake ci da shi nake sha. Kuma ka je duk kasuwar da zaka je ka yi kasuwar, an ka dawo zaka ga kai allazi wahidin ne a kaina. Abinda na samu saboda annabi ya ninninka abinda ka samu. Kuma dukkaninsu zaka ga haka suke. Bisa shehu wani guri yakan ce alim ma alal bahar al muhit wa tatruka sawaqiya la tujdi zama liman shaka. Ke fa'ani habiballahi daha Muhammadu Abul Qasim al Hadi liman qaddana saka. Yake cewa ya kai dan uwa, ina so in baka shawara, ka zo ka sauka a bakin teku, shine baharul lahil muhit. Manzo Allah shine kogin Allah wanda ya kewaye kauni, shine kogi na Allah. Ai akwai dalilin da yasa ake ce masa baharul lahil muhit. Yanzu ka ga teku ai ba ta karɓar ƙari, ba ta karɓar rage. Ko bokiti nawa za ka ƙara mata ta yi ambaliya ta fito? Bokiti nawa za ka kwashi a ce ta yi ƙasa? Zai yiwu? Ko me za ka ƙara a haka take, ko me za ka rage a haka take. To shugabanmu kenan, shine baharul lahil muhit, shine baharu. Idan an bi shi komai ana samu, komai. Inda ka gidan shi tasarrufin Allah ne, alƙalamin Allah ne da yake rubuta abin da ya ga dama da shi. Sahabbansa dama dai ta rayuwa ba wai kuɗi yake magana ba. To an je zamanin da sahabbansa ba talaka ma gaba ɗaya. Ka san a cikin jauhara ana cewa alkanzul azam ko? Allahumma salli wa sallim ala dal'atil haqqi bil haqqi alkanzul azam. To wannan kanziyar nan akwai ta, tana hannun annabi. Da yau ɗin nan ya ga dama ya baka wani ismi daga asma'u na sirrin halara, wanda a tarihi zaka ji idan an zo mu'jiza, in an zo zai yi mu'jiza, sahabbai sukan ce muna ganin bakinsa yana ina faɗan wani abu. To akwai wani abu da yake faɗa, asma'u ne na Allah. Ba Asifu ɗan Barhaya ya ɗauko gadon bulki ba a sakan ɗaya? Eh, to wannan na wani annabi ne can zamanin annabi Suleiman. To in ya zo gaban annabi aka gaya ma wani ismin, mutuwa zai a take saboda ƙarfin manzon Allah ma. Yasa masana ilimin wannan sha'anin mu'jizar suka ce shugaba alaihi salatu wassalam ba fa ɓoye yake faɗar wannan sunayen ba, wanda ake tasarrufi da su, wanda idan ya shiga wannan fagen to shi kenan. Yanzu misali ranar da aka yi Hunaini, ran da aka yi Hunaini, kafirai su 10,000 ne ran nan. Yanzu a ce 'yan sanda guda 10 suna neman ka kaki ga uku. Amma ranar da aka yi Hunaini, sai da lujudi sojojin yaƙi guda 10,000 ne da kayan yaƙi na rashin hankali a hannunsu, kuma shi suke nema. Aka yi wata irin kora, Sai da izamanto ga baki ɗin sahabbai malam saura mutum takwas. Takwas ɗin ma suka ji azaba ta yi yawa suka dawo bayansa. Shi kuma saboda ƙarfinsa malam a take a gurin sai ya hau kan alfadarinsa ya sake fitowa fili. Ka san ai ɓuya ake ana yaki. To shi ran nan bayyana yi, ya ɗaga muryarsa kuma ina anan nabiyyu la kadhib, ni ne annabin nan da kuke nema fa, annabi na Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib, ga na fito, ko za ku iya wani abu? Ya gama abin ba haka ba, isauka daga kan taguwar, sai shi sai mutum 10,000 duk makiyansa ne, duk da makamai na ƙare dangi, shi kuma gashi a gabansu yana ni ne wanda kuke nema, ya za a yi? To da haka sai ya sunkuya, sai ya ɗebi ƙasa tsakuwa cikin tafin hannunsa. Ya ba za ku iya komai ba malam, sai yi watsa musu na tashahatul wujuh wa anatul wujuh lil hayyil qayyum. A ran nan waye zai iya karanto ismin da aka yi tasarrufi da shi? To masu ruwaito ba za nan masu yi. Ya ɗebi ƙasan nan yana shahatul wujuh wa anatul wujuh lil hayyil qayyum, duk ku halaka za a yi tasarrufi rabbani. Can da aka yi sahabban ma suka kewaye shi, ai takura shi ma suka yi, ai ya fito ɗin nan shi kadai dama nan magana take. Malam sai yi watsa musu, da fa yi watsa musu kasan nan, to ai gwara a sa AK-47 a dinga zazzaga musu ita da wannan ƙasar ta tafin hannun da ya zuba musu. Duk wanda aka watsa wa ƙasar nan daga ran na aka yi bulokin ɗinsa a halar zatin Allah. Shi kenan ya hallakar da su gaba ɗaya. Aka haɗa wata ganima da ganimar da aka samu a filin yaƙin nan ba taɓa samun ganima irin ta ba. Sai da aka kama ba fursunonin yaƙi a lokacin nan, sai da aka kama guda 6,000 da wani abu. Aka kama, aka samu tumaki da awaki guda 24,000. Aka samu ƙuƙiyar zinare guda 6,000. Yanzu ƙuƙiyar nan fa wannan kuɗin kamar tiriliyan 70 kenan na kuɗinmu. Aka samu kaya, aka samu bayi, aka samu kuɗi. Ce to dukiya fa ta samu. Malam aran nan sai da lujudi ya zo fa kuma ya fara rabo, inda dama ya ce wa inna ma ana qasimu wallahu yudi. Ya dinga rabo, ya kirawo mutanen Makka gaba ɗaya izube musu dukiyar nan ya ba su. Sahabban sa na Madina sai to kaga wani sha'ani kuma ko abu ɗaya ma ba mu ba. Kiransu yace na kwashi awaki da dabbobi da tumaki da kuɗi da kaya na ba wa mutane sun tafi da su, ko kuma ina ganin zai fi muku kyau ku ɗauki annabin Allah ku tafi da shi. Malam kai za ka iya haka? Wani mahaluki ne zai iya hawa wannan gadar? Duk abin da aka samu na Hunainu ba na kowa bane, na manzo Allah ne. Amma ran nan kaga yadda yi da su. Za ka iya ba da in sallah ta zo ka ba da rago guda 300? Eh? Ko a yanzu ka siyo rago guda 1000 ka rabar da su a yau? To shi guda 26,000 a rana ɗaya, ya ce duk a rabar da su, ko ɗaya ka kai gidansa. Ƙuƙiyar zinari tiriliyon 80 ɗin nan da na faɗa ko tiriliyon 100 duk a rabar da su. Ba wani abu. Yanzu mutum yana da irin wannan dukiyar, ije ya ce ai ya ji a gurin karatu nan na faɗa ba jininsa 500 zai kai ba ko 1,000? Eh?
Abu za ka iya wannan abun ba. Kyau yana cewa wala ki kitifa asarihi wa fi'alihi asirun alal abai. Ai gaban kama ba a baka wanda za su iya wannan aikin ba. Ba su ba ka iya ba. Wannan aikin khatimun nabi'i ne. Maulana Shi Ali Razumi yake gaya mun, ya ce shi hatta kafiran zamanin sa na wanda suka dace da martabar tasa ne aka bai. Yace kaga shi yakan ce da ni, kaga Asi dan Wa'ili, kaga Abu Jahil, kaga Uqubatu dan Abi Mu'aydin, kaga Aswadu dan Abdul Yagus, kaga Walid dan Mugira. Yace babu wani annabi da ya isa ya tunkari wayannan. Yace ba hatimin nabi'ina ba. Yace ƙarfin sa ne kawai zai iya tunkarar su, ya shafe su daga doron ƙasa. Amma ba shi ba, wallahi ba mai iya tunkara wayannan, saboda shi zababban Allah ne. To duka Allah ya shirya masa waɗannan abubuwa. Ya ce kuma ban yadda duniya ta isa ta manta da kai ba. Kullum ma zamani na ƙara nisa, ina so ka ƙara fitowa fili. Yadda yake wa sauran mutane kuwa, zamani na ƙara nisa, suna na ƙara tishewa. Amma duk wanda ya jingina da shi kuma shi ma sai kaga ya koma haka. To shi yasa idan aka zo irin waɗannan gurare, to waje ne na ambato, waje ne na rafu'u zikiri da Allah ya ce wa rafa'ana laka zikra. Shehu Ibrahim yana cewa wa qad rafa'a al-maula ali jalla zikrahu. Eh, Allah ya ɗaukaka ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki alqur'ani ya bashi. Qur'ani ka cokan zancen Allah ne, shine madaukin wannan zancen, shi igaya wa bayi. Tunda a Taura dama ya gaya wa Annabi Musa, ya ce ainihin sirrin zatin magana ta Allah ya ce a bakinsa na saka shi, a bakin annabi. Saboda haka shugabanmu mu tsira da amincin Allah, komai a gurinsa yake. Kuma yanzu lokaci ne da ya wajaba duk mutane su nisanci kansu daga da'irori na fadawa cikin wulaƙantawa ko rainawa ko wani abu ga abin da ya shafi janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu dinga yawan yi masa salati, mu dinga yawan yi masa salati. Shehi yakan ce da ni, duk inda ka je za ka yi majalisi, ka dinga gaya wa mutane su kama salati ga annabi, su kama salati ga annabi. Lokaci ne yanzu da maganganun mutane suna halakar da mutane, ruhunsu yana fashewa. To in aka kama salati ga shugaba, za a samu kusanci, za a samu albarka, za a samu haske, za a samu ɗaukaka. Duk abin da ake nema a gurin Allah za a samu. Domin shi in dai ka je wa Allah da shi, to shi kenan magana ta gane. Za ka ga an zo ana ta yin waɗansu maganganu maganganu da rashin ladabi. Yanzu mutum in ba girmamawa zai ba, ba kalaman nagarta za ka faɗa ba, ka so mai maganar magabatansa, walidan manzan Allah. Ai dan ba a san shi ba ne ake zuwa a ɗauko maganganun da ko wutar jahannama mutum ya shiga sai Allah ya bi shi ya ci gaba da wulaƙanta shi. Waɗannan rijalu, kai wa ka taɓa gani kamar Sayyidi Abdullahi? Wa ka taɓa gani kamar Sayyida Amina? Malam shekarun aikin su fa su aikin da aka ce su yi, su ɗauko zatin annabi su kawo shi duniya. Wannan aiki sanda Bahira izo sun mutu ta Sham, da izo ice ina mahaifinsa yake, dama da ina zuwa ya riƙe hannun shugaba sai ya ɗaga shi sama, yace haza rasulu rabbil alamin, haza yab'asuhu Allahu rahmatan lil alamin. Yace ina babansa? Sai na Abu Talib ya ce gani nan. Sai kai mutum ya haifi wannan kuma ya ci gaba da rayuwa doron ƙasa? Ya ce ba za ta yiwu ba. Ai ka zo da wannan wallahi ka gama aiki, a sai dai ka koma. Amma yana numfashi a matsayin kai ka haife shi kuma kai ma ka ci gaba da numfashi, ba za ka yi haka. Kai dai wani abu ne nasa daban.
Amma ainihin zatin da wannan ya fito yanzu ba zai zauna a duniya ba, dan ba a san shi ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To akwai a azaru iri-iri, dan na faɗa ma cewar da ba dan ni ne na sa wannan ranar maulidin ba, to da ƙyar zan zo, saboda azaru na yanayin sha'anin jiki haka ne. To amma ya zama wajibi ne saboda mahimmancin wannan taron, dole ne mu zo wannan taron, saboda taro ne wannan yana daga cikin tarurrukan da da'iman ba ma mantawa da shi, saboda ƙarfinsa a gurina wannan taro. To kuma akwai wasu tarurrukan kuma da za a ji, saboda haka kuma akwai wasu munasabobin da za a ci gaba da yi. To ina roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a cikin wannan taron. Shi malam Imamu Allah ya saka masa alkhairi, Sayyidi Anwar da yake zama wasiɗar haɗa masa haɗa haɗuwar mu a wannan guri, da'iman shi yake gaya mun, musamman zai je har gida ya gaya mun ya ce to za fa a yi wannan maulidin rana kaza. To Allah ya saka masa da alkhairi da dukkanin ahalin wannan da'ira, Allah ya ƙara musu albarka bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Maulan mu Shehu Allah Razin, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa karama. Ahalin wannan unguwa duka Allah ya jaddada musu rahama, wanda suka koma ga Allah, kamar walidinmu Shehu Nasiru Hamisu, walidin Malam Abdul Maliki, Allah jaddada masa rahama bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma yadda muke tare da su, Allah ya ƙara su danƙon zumunci da soyayya a tare da mu gabaki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji yadda aka zauna lafiya wannan taro, Allah ya sa a tashi lafiya bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga Sayyidi Shehu Sanin Ba, shi ma muna tare da shi a wannan guri. To muna farin ciki ƙwarai da gaske da wannan shine mahaɗa ta manzo Allah ke. Ka san da ganin wannan abun ka san akwai abin da Allah yake nufi. In ba wannan ambato za a yi ba, a zo a ce a yi wannan tare, sai ka ga ba zai yi ba. Amma yanzu saboda nazaran halarar Ubangiji akan waɗannan al'amura, sai ka ga wanda baka tsammani ma za ka gani, sai ka gan shi yanzu, domin akwai abin da Allah yake nufi. Sai sa in aka zo irin nan ladabi ake. Yanzu waɗansu nan da kake kallo, billahi lazi wasu ba mutane ba ne, wasu ba mutane ba ne. Sai ga kamar kowa nan ka saba da shi, ka yi menene. To akwai wasu arwahu ne suna nan, idan za a faɗi annabi da gaskiya to za su zo, za su zo. Sannan kuma akwai wanda su kuma dama idan mu ma ba zai gansu. Dan manzo Allah ya faɗa, Allah ya halicci wasu mala'iku, su aikinsu yawon tigiya, yawo, su ta yawo a duniya, su ta yawo. Amma manzo Allah ya ce ba abin da suke nema, yaltami suna majalisar zikiri, gurin zikiru suke nema, gurin zikiru, gurin ambato. To idan suna yawo da sun ga gurin, to sai su zo su kewaye gurin, sai su fara yi wa ‘yan uwansu magana, ku taho, ku daina yawon nan, ku zo an samu a inda ake nema. To ba zikiru ku sai wannan ambatan shugaba alayhi salatu wassalam. Amma waɗansu da yawa suna hango abin nan a can ƙurya ƙurya nesa sosai, amma tafiya tana matsowa, tana matsowa, akwai ran da mutum zai ce, Ubangiji ko ƙyale ni za ka yi in koma duniya don in yi abin da ya fi kamata ne. Allah ya ce ba za ka koma ba, ga tafiya ta zo ka ce za ka koma, ba za ka koma ba. Tun da ka sa gabanka lahira yanzu shi kenan. Can lahira kuma akwai yaren da ake yi, da mutum ya shiga dama da abin da zai karya da kumallo shine ma za ta kulu fi hazar rajul. Zo nan ai ma interview, ko banki ne za a ɗauke ka ba sai an ma interview ba, balle za ka shiga lahira ko aljanna ko wuta. Sai a ce ma za ta kulu fi hazar rajul, me za ka faɗa akan wannan? To wallahi ka yi ƙoƙari ka iya jawabi, ka yi ƙoƙari ka faɗi a wannan jarabawar.
Manzo Allah ya ce akwai wanda ba su iya faɗa komai ba. Za a ce to ba za ku ƙara farin ciki ba daga yau abadal abidin, ba za ku kuma farin ciki ba. To Allah ya kiyaye mu. Eh, Allah ya kiyaye mu. Shehu Ibrahim ku saboda soyayya ya ce ladal qabri mahama yusalul abdu ankum fa qul khadimi. Ya Rasulullah, in an zo kabari, idan na shiga kabari na za a zo yi min tambayoyin nan. To idan masu tambaya sun zo sun ce ma za ta kulu fi hadha rajul, ni kai mun wani gata ma kai ka gaya musu niyya muke da kai. Eh, ka gaya musu yadda nake a gurinka. Ni din ne za a tambaye ni kai? Eh, ina walau sawwaruni fil haqiqati lam yaru siwa shakhs mahbubin bihi na tamattau. Ina zancen wani a tambaye ni, dama ba aikin da na zo yi duniya kenan ba. To haka ne, soyayya ce. Saboda haka lallai wallahi tallahi bayan Allah nan su ne waɗanda in an bi su komai zai yi. Allah ya ba mu albarkacinsu. Maulanmu Shehu Ali Harazimi, Allah ya jaddada masa rahama. Wannan kaka namu Allah ya jaddada masa rahama. Eh, ba abin da za a iya cewa da su. To kaga sirrin bin manzon Allah kenan, sirrin bin shugaba. Mun taso a gabansa 'yan gata ne, mu ba mu san wahalar duniya ba, ba mu san wahalar rayuwa ba. Idan na shiga gurinsa da safe, akwai ran da ya taɓa kwashe kuɗin aljihunsa duk ibani su. Ya ce yanzu wannan ai sun yawa, ya ce ya buƙatu da yawa. Da na koma da yamma za mu yi wata magana da shi, sai kuma kwaso su gaba ɗaya kuma bani. Na ce to ai ɗazu ka ba ni, ce to ai yanzu wancan lokaci ya wuce, sai nan gaba kuma. Ko kuma idan ana karatun ashafa na alamu da juma'a da muke yi, to idan na shiga ka kamar yau ta rana ba yau talata ba, ina shiga ya ce ɗan dakata, sai ya ɗebo kuɗi, ya ɗebo kuɗi, ya ce wannan hadiya ce ta ranar Alhamis, Allah ya taimake ni wani bai riga ni hidimar shugaba ba a hannunka. Sai ya bani, ya ce hadiya ta ce ta ranar Alhamis, nake tsoron kar wani ya je ya riga ni ya baka wani abu, saboda wacce ranar kar ta zo ya ce ya riga ni a hidima ga manzo Allah. Ka ji fa malam, abin fa ba da wasa ake yi ba. Shi sa mutane sun ga irin abin da Allah yake musu, sai su ɗauka kamar wani bakon abu ne. Ba ko bakon abu ba ne, ba bakon abu ba ne wallahi. Hidima ce malam. Da muka zo shekarar da ya sa muka fara ashaba, ya ce mu fara ashaba, to shikenan ana yi, ana yi, an yi wajen shekara 2 ko shekara 3 sai sauka ta zo. Ana gobe za a yi sauka ƙarfe 12 na dare, sai aka buga mun ƙofa, ka zo shi yana kiranka. Da na zo ina shigowa ɗakinsa sai ya sauka daga kan shimfiɗarsa. Da ya sauka daga kan shimfiɗarsa sai ya ɗaga bozonsa. Kaya ne, kaya ne sun fi kala 30 ya yadda ba da kuɗi ana zuwa kasuwa a je a siyo, a kirawo masa tela ya ba shi kuɗi, ce ɗin kawo mai ashafa wannan. Ya dinga ɗebowa, ya dinga ɗebowa, ice yake ka yi haƙuri, in na samu wani abin ba zan ƙara mu. Dan soyayya kurum, hidimarsu ga shugaba mala ba da wasa suke yi ba wallahi. Isa shugaba ba da wasa ake lamarinsa. Isa duk abin da yake so sai da ya yi. Alherin da yake so a duniya ya yi ba wanda bai ba. Sai a tashi naira 5 ce da shi, amma fa idan aka tashi an miliyan 10 yake so ya kashe a ran sai an kashe. Duk da soyayyar manzo Allah. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya saka musu alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.